Jawaban shugaban jam'iyyar PDP ta jihar Kaduna, Chief Edward Percy Masha, a yayin wani gagarumin taro da suka yi na rantsar da wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar PDP ɗin waɗanda suka maye guraben wasu mukamai, tare da gabatar da kundin rahoton da ke ɗauke da batun tsarin yaƙin neman zaɓe a shekara ta 2027. An gudanar da wannan gagarumin taro a ɗakin taro na ofishin jam'iyyar PDP da ke jihar Kaduna, taron da ya samu halartar da dama daga cikin 'yan jam'iyyar PDP. Mun halarci wurin. Daga cikin waɗanda aka rantsar a wannan rana akwai sakataren, Injiniya Hussaini Ahmad Garkuwa.
PDP! PDP! Power! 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 Mr. Chairman, on behalf of the newly elected and sworn in executive today, we are seizing the opportunity in order to express our deep appreciation to you as the state chairman of our great party, Kaduna State, at the same time as chairman of the Chairman's Forum of Northern Nigeria under PDP, and also the national secretary of the chairman of the PDP Forum, at the same time Magajin Garin Yampa, which I believe I can say he is a man of dedication, a man of integrity, a man of tranquility, a man of justice, a man of fairness, a man of devotion, a man of dedication, a man of perseverance. Mr. Chairman, we really appreciate you as well as the entire State Working Committee members who are here with us, which I believe they have played a very vital role for our emergence. More especially me, as I work together with everybody here, I believe that when I was a zonal chairman, I have never once disappointed you. When you promoted me to the acting secretary of the state, I have never disappointed you. And today, you have promoted me and I was sworn in as the substantive secretary of the state. A very big thank you, Mr. Chairman, sir, and the entire SWC members. And I cannot be able to round off my appreciation without appreciating our father, our legend, our mentor, former Vice President of the Federal Republic of Nigeria, Architect Mohammed Namadi Sambo. He has also played a very vital role, a very big thing, sir. And also, our another father, father of fathers, mentor of mentors, our able father, former Executive Governor of Kaduna State, distinguished Senator Ahmad Muhammad Makarfi, we really appreciate you. We cannot be able to live without showing our appreciation to you, which I believe our appreciation today is more than a cloud in the sky. That is our appreciation. Thank you very much, Mr. Chairman, and as well as others here.
Wasu daga cikin jigajigai na wannan jam'iyya na PDP suka gudanar da jawabai daban-daban a gaban waɗannan al'umma.
Assured cewa da iyayenmu da mata da maza da yara, we are going to work with everybody as time goes on, Allah ya yarda. Wanda suke mutanen Kaduna South, na dawo gida. Da na da takara a Kaduna South, na bari na gudu, amma yanzu na dawo. We come and reclaim our mandate a Kaduna South. So za mu dawo Kaduna South and we will deliver Kaduna South for the first time yadda muke yi da to PDP, in Allah ya yarda. So na gode, Allah kai mu gidajen mu lafiya. We will talk as we meet again in the future. Thank you very much.
Daga wannan rana ne yau za mu ƙara ɗaura ɗamba na fuskantar yaƙin neman zaɓe na 2027, tun daga shugaban ƙasa har ya zuwa ɗan majalisun dokoki da muke da su a wannan jiha. Da wannan nake Amfani da wannan dama in yi mana maraba zuwa wannan hedikwata ta jam'iyyar PDP na jihar Kaduna domin gabatar da wannan aiki na musamman. Kamar yadda aka sani, sati 3 da suka wuce, mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna ya kaddamar da wannan kwamiti don ta gabatar da koko ta gudanar da aiki da zai ba mu hanyoyi da za mu kafa kwamitoci da dukkan waɗanda za su jagoranci kamfen wanda za mu yi na wayannan zaɓuɓɓuka namu. To a yau sun gama aikinsu.
Muka ji ta bakin mai gayya mai aiki, shugaban wannan jam'iyya ta PDP, Chief Edward Percy Masha.
Akwai alamu da yawa wanda kun sani cewa member ɗin House of Assembly naku, member ɗin House of Reps naku, member ɗin senators ɗinku naku na takara da shi gwamna da deputy, akwai alamu za mu ci zaɓen 2027 insha Allah. Na sha magana, nike tambaya, nike cewa menene gwamnatin ɗin APC a yau a shugabancin Uba Sani suke yin wanda zai sa ka kwaɗayi har ka je ka yi zaɓen APC? Zan ga mana kuɗi da ya shiga budget. An yi budget 985 billion naira. Ku je ku duba nawa aka bar, nawa aka aiki da ita. Mai aka yi da ita? Ku je ku duba report na first quarter, second quarter. Yanzu za mu shiga third quarter, ba wata 8 muna ƙarshen ta kenan ba. Nawa aka yi amfani da ita? Nawa aka bayar? To akwai wasu maganganu ba za mu yi ta a yau ba, amma in mun fara campaign za mu faɗa ta dalla-dalla, mu ma jama'a hakinku ne. Duk gwamnatin da ba ta yi aiki da accountability, accountability shi ne ta gaya muku dalla-dalla da yake yin da kuɗinku, nawa ta shigo, nawa ta fita. Duk gwamnati da ba ta amfani da transparency, aikinta a fili kowa ya gani ya sani mai ake yin. Duk gwamnati da ba ta bin doka da oda, wanda ba a zaba wa za a takurawa ba za a bari, wato ake ce due process a law. Duk gwamnati da is not responsiveness, responsiveness shine ka kula da abin da jama'a suke so, in sun yi kuka ka yi gyara, sannan in sun ce ba a so a batta, in an yi suka a koma gida a duba. In gwamnati ta ki ta lura da wannan, wallahi gwamnati na ba ta taba cin zaɓen ta ba. Dole a yi building abin da ake magana consensus. Consensus shine cewa a jawo kowa da kowa ciki. Mu a PDP akwai abubuwa guda biyu wanda mun ce ba za a yi shi a fannin party ba, wato koko a ce bipartisan or cross party, wanda duk inda kai dan jihar nan ne, to dole a neme ka a zona a yi waɗannan maganganu. Shine issue na insecurity da issue kuma na tattalin arzikin ƙasa, wato economy. But if government will not deprive the citizen by reason of political affiliation not to participate a hanyoyi na samun zaman lafiya da hanyoyi da za a gyara arzikin ƙasa, musamman namu na jihar Kaduna, to wannan ba gwamnati ba ce. It had to be a broad base model that everybody should be called on board. And that is why we are saying issue na insecurity, gwamnati sun zo mana da wani model. The model is a tara jama'a, religious leader, community development, masu bade aji da sarakuna. They have since abandoned that. They have abandoned that. What we are saying, everybody should be involved in issue of insecurity. Ba zancen party a ciki.
And that is why we are calling with a loud voice. The massive insecurity and kidnapping going around Kaduna is alarming. I will say that. It's very, very alarming. I listened to a program I won't call by a media house. I took my time to listen to the interview they conducted. The massive insecurity within the Millennium Garden and area is massive. Ba su da bacci. Every day our people are being picked. It's like we don't have government in Kaduna State. Something got to be done, and we will speak. Don me gwamnati ba ta son suka? An ce za a raba taki 500 trucks. An ce wa kowane ward mutane 40 40 za a ɗauka. An dawo an ce kuma 10 10, 30 kuma fa. An ce za a ba kowane mutum buhu hudu hudu. An dawo an ce biyu biyu. Who is fooling who? Sannan in dai mutanenmu sun yi suka, suna nema bayani, they want things, they want accountability, they want transparency. Wannan kuɗin namu ne, ba kuɗin APC ba ce. So muna da haƙƙi mu tambaya me aka yi da ita. When our people sun yi magana, sai kantomomin local government, you know, since they have called them kantomomi ko, kantomomin local government, they will arrest them. Let me say today to the governor of Kaduna State, to the commissioner of police, Kaduna State, to the IG of police, we will not accept the arrest of innocent member because they criticize government. Duk da zaka arrest mutum wai ya yi suka, an ce za a ba da taki buhu 10, ya ce a ba da buhu 8, and you go and arrest him, and police will detain him. We will mobilize people to protest and resist arrest of any member. It doesn't matter ko ba party namu ba. I am not saying they are arresting PDP members. They are arresting members ɗin 'yan Kaduna State because they criticize. PDP will take the lead to protest. Uba Sani must call his chairman to order. Amma sai na zauna na yi tunani, na ce, kun san da an zaɓe su ne, tunanin su zai zama daban ko? To, kantomomi ne. No, seriously. Kantomomi ne an nada. To, shi ya sa ba su san mahimmancin mutane ba. Ka yi suka, sai a sa the next day police su arrest ɗinka. To, PDP today is saying enough is enough. We will not accept that, no matter what. Because we know, we have our records of how the fertilizer is being distributed. Sincerely speaking, if you go through platform, the people that are criticizing the distribution of the fertilizer, 90% are APC themselves. Go and check. There must be fair to one and fair to all. All what we are saying, we are talking about good governance. By the special grace of God, this report will create and give us insight yanda za mu zauna mu duba ya za mu gyara civil service namu. Our civil service has gone into the state of comatose. Civil service is no longer functioning as it is. When we come into government, we will revive the civil service, train them both locally and even abroad to give them the power to do what is expected of them. Issue ɗin insecurity, we will empower our traditional rulers, give them all what it takes for them to function, and create a community-based model that people at the local level will be involved in whatever that is happening, issue na insecurity. By the special grace of God too, we will do things differently. We will empower our deputy governor to function, to act as deputy governor.
We will not keep him in oblivion. Ba a san ba akwai deputy governor ba. Our deputy governor will be function, he will act and he will perform. Our commissioners, ni na yi commissioner, na san yadda commissioners suke. We will bring in good people, young people that will function, and the commissioner will actually act as commissioners. They will not just be there by name. If I ask some of you who is the commissioner in your local government, I swear to God, some of you ku san sunayen su ba. Ba ku san su ba. Our commissioner will be up to date, they will function. All our appointees will be out because the government will work. Gwamna ɗinmu za ku same shi da lokacin kuke neman shi. He will be available for you. He will not be an absentee governor. He will be available. You will always see him. So go and tell your people that PDP is coming back with new things to carry people along. Don't go anywhere, because all of you will participate in the government. So kar ku je ko'ina, kar ku bar wani ya ɗauke wurinku. My good people, I want to thank you most sincerely. Ina so kuma in tabbatar muku da cewa wannan tafiya ba jan baya in Allah ya yarda. Abin da za ku yi mana, ku ba mu goyon baya, ku ci gaba da mana addu'a. Mun ɗauke wannan nauyin kaya, ba za mu sauke ta ba sai mun kai ga nasara da ikon Allah.
Daga bisani makaɗa da mawaƙa suka baje tasu basiran a gaban al'umma kamar haka. To daga nan ne aka rantsar da waɗannan sababbin shugabanni waɗanda suka maye gurbin wasu daga cikin zaɓaɓɓu.
Do solemnly swear, affirm that I will be faithful and bear true allegiance to the People's Democratic Party and the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the People's Democratic Party and of the Federal Republic of Nigeria. So help me God.
To daga nan kuma wasu daga cikin jigajigai na wannan jam'iyya na PDP suka ƙaddamar ma shugaban jam'iyyar kundi na wannan kamfen na shekara ta 2027.
Chairman, sir, we are here to present our report. The report is in five documents. I mean five sets. The first one is on campaign branding. Campaign branding. The second one is the campaign blueprint. The third document is battleground areas and voter bloc advisory report. The fourth document is youth and women mobilization advisory strategy. Then the last document is what we tag final strategic campaign report and recommendations. These are the deliverables that the committee came up with. Chairman, sir, it is my privilege to present these documents to you. Thank you.
Bayan kammala wannan gagarumin taro ne muka keɓe mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna a jam'iyyar PDP, Dr. Amos Adamu Gandu, wanda yana ɗaya daga cikin manyan baƙi waɗanda suka halarci taron.
A nashi ɓangaren ya nuna farin ciki ne musamman game da wannan gagarumin taro da aka yi.
A wanda aka rantsar da su yau, dama muna musu murna ne, mu zo musu murna kuma mu sa mu wa Allah addu'a, Allah ya taimaka musu a aiki za su wa party, a jagorantar da party, a ƙarfafa party sosai, da taimako wa mutane a cikin party, kuma da taimako wa al'umma gaba ɗaya. Ai kudancin Kaduna ita ce PDP. Kada kowa ruɗe kowa, jam'iyyar PDP a cibiyar ta a Kaduna South take. Sun wani ce maka an karya PDP, ba karya PDP a Kaduna South ba. Tafiyan PDP nan ne ba PDP take, nan ne ba gidan PDP. Kuma Allah ya da, insha Allah, Kaduna South Zone 3, we shall deliver PDP to all our mandate.
Daga nan ne kuma muka sake jin ta bakin sakataren wannan jam'iyyar ta PDP, Injiniya Hussaini Ahmad Garkuwa.
A sako na farko shine baya wuce godiya ta musamman ga dukkan manyanmu da suka ba da gudunmuwa, saboda suna da yawa, wanda tuna kan shi shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, wato ko Chief Edward Pasi Masha, wanda shine shugaba dukkan SWC members, da su mai girma, masu girma vice president, mai girma shi kan shi kuma governor of Kaduna State, wato Ahmed Muhammad Makarfi, da shi kan shi mai girma Dr. Ibrahim, da shi na Northwest chairman, da shi kan shi mai girma gwamnan mu na gobe da yardar Ubangiji, wato shi Usman ABG, da shi deputy din shi Amos a Gandu, sannan da dukkan shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Kaduna da kuma card carrying members gabaki ɗaya na dukkan duniya. Muna godiya gare su dangane da addu'o'i da gudunmuwa da goyon baya suka bamu da tabbatar da wannan lokaci yayi, da kuma fatan dukkan wanda ya zo wannan wuri lafiya, Allah ya mai da ciki da lafiya. Bahaushe ya ce da mai kama ake kota. A wannan aiki ba sabon abu ne a wurina, saboda mu tun da aka yi jam'iyyar PDP, mu ne za mu ce matasan da muka taimaka wajen haifar da ita kanta jam'iyyar PDP tun 1998 wanda till date. Ni a matsayina Hussein Garkuwa ban taɓa barin jam'iyyar PDP ba tun wancan lokaci da ake kaga shekara wajen 20 da a wani abu kenan yanzu. Wanda kuma a baya na yi sakataren jam'iyyar PDP na ward Unguwar Shanu Abako, na yi kuma chairman na shi kan shi Unguwar Shanu Abako, sannan na yi sakataren local government na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, sannan na yi zonal chairman nan na shi kan shi wannan central zone. Yanzu kuma ga ni a sakataren jam'iyyar PDP a jiha. Ba wani sabon abu a wurina.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.